نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mi tanadin haɗuwarmu, mi tanadi abinda muka ƙaddamar ma kanmu ga gobe, wadda la mahala, ba makawa sai ta zo. Mecece wannan goben? Ita ce lahira. Allah ya ce mu ji tsoronsa, mu saurara. Wattaqullaha wasma'u. Ku ji tsoron Allah kuma ku ji. Me za mu ji? Shine abin da Allah ya kira mu ya ce, ya ayyuhan nas, inna wa'adallahi haqq. Ya ku mutane, alƙawarin Allah gaskiya ne. Inna ma tu'aduna lasadiq. Abinda aka yi muku alƙawarin zuwansa wallahi gaskiya ne. Wa inna ad-dina lawaqi'. Kuma hisabi wallahi mai afkuwa ne. Kuma ya ce, inna azaba rabbika lawaqi'. Wallahi azabar Ubangijinka mai afkuwa ce. Allah ya mana wa'azi. Allah ya mana wa'azi da wannan ya kira mu. Don haka mu saurari batun Allah. Abin da ke gabanmu mutuwa ce, kuma bayan mutuwa haɗuwa da Allah ce. Waja'at sakratul mauti bil haqq. Mayan mutuwa zai zo ma, yana zuwa da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abinda ba zai yiwu ka kauce masa ba. Babu wani wanda zai kauce ma mutuwa. Kuma idan mutuwan nan ta zo, wanda yake ya ji wa'azi, ya kama al'amarin Allah, za a ce masa, fasalamun laka min ashabil yamin. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ga waɗanda suke na dama. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. In ya kasance daga cikin maƙaryata batattu, to saukar da za a yi masa, taron da za a yi masa da ruwan zafi ne da ƙonuwa a cikin wuta. Tun daga fitar ran, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hadisin Albara'u ibn Azib, mala'ikan mutuwa zai finciki ran nasa, ran nasa zai fita kamar yadda wato ƙarfe wanda ake yin kilishi da shi a sossoka nama a cikinsa, kamar yadda in an fusgo shi daga cikin angalala wadda aka nika, wadda aka jiƙa ta, auduga jiƙaƙƙa, yadda za ta fita da naman jikin nasa da abin da duk ta riƙe da shi, haka rai zai fita. Sannan azabar kabari ga waɗanda ba su ji wa'azin Allah ba gaskiya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi da ba don kar ku rinka binne junanku ba, da na roki Allah ya jiyar da ku azabar kabari. Da za mu ji azabar da take faruwa a cikin kabari, saboda tsoro da gudun wannan azabar, sai mu gwammace idan mutum ya mutu mu tsallake mu bashi. Wannan kuma ba zai hana shi wannan azabar ba. Azabar kabari gaskiya ce bayan Allah, domin kabari shine mataki na farko na lahira. Kuma sannan waɗanda mutum zai fuskanta a cikin kabari mala'iku ne, ba irin gandurobobin duniya ba ne wanda za ka yi musu ihsani Su saurara maka. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah akan abin da Allah ya umarce su da shi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, abin da Allah ya umarce su da shi suke yi. Kuma mala'ikun nan ba abin da suke ƙi irin wanda yake ƙin Allah, ba wanda suke ƙi suke kausasa masa, suke gallaza masa irin wanda yake ƙin Allah. Ka suranta bawan Allah, mutum wanda yake giant, wanda tsawonsa ba za ka ga ƙarshen tsawonsa ba, a ce wannan shine zai dalla maka mari. Ballantana kuma ba mari suke ba, walahum maqami'u min hadid, guduma suke da ita ta bakin ƙarfi, da ita suke dukan ɗan adam. Sannan a tashi ranar alkiyama, a tashi a cikin alfaza'ul akbar da zai sa mutane su zamanto cikin ɗimuwa da maye, kai ka ce sun sha giya ne suna maye saboda hankalinsu ya juye. Mai ciki da zubar da cikinta, mai shayarwa ta jefar da ɗanta. Ga mutane kamar suna cikin maye, wa mahum bi sukara walakin na azaballahi shadid. Ba maye suke ba, azabar Allah ce ta yi tsanani. Jama'a, azabar Allah mai tsanani ce kuma za ta zo. In ka tsaya ka duba ka ga irin riƙon Allah tun a nan lahira, za ka san azabar Allah mai tsanani ce tun a nan duniya. Ka ga irin jinsin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake da su na tsanani, to abin da zai zo a lahira ninkin ba ninkin na wannan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wuta ta duniya juz'i ɗaya ce cikin 70 ta raɗaɗin wutar lahira, da ita ce Allah zai yi azaba. Sannan za a bijirar da kowannenmu a gaban Allah, zai duba dama da shi babu komai in ba ayyukansa ba, zai duba hagu da shi babu komai sai ayyukansa, ya duba gabansa sai wutar jahannama. Ya yi magana da shi da Allah babu mai fassara, babu mai tafinta tsakaninsu. Allah zai titsiye shi a wannan hali, zai masa hisabi. Sannan bayan an ba da littafi, kowa sai ya wuce ta doron wutar jahannama. Wannan tabbas. Wannan gada ta sirati akwai ƙaya, akwai ƙarafuna wanda Allah ne kaɗai ya san yanayin halittarsu, suna riƙe wanda duk aka umarce su da shi. Duk wanda ya zame ya fada, to ya fada cikin wutar jahannama. Wanda ya tsira, akwai wanda zai tsira da tafiya kamar walƙiya, akwai wanda zai tsere kamar ingarman, kamar tafiyar iska, wani kamar ingarman doki, wani kuma an daddauje shi. Ba abin da yake tsare mutane ya sanya su su zame akan wannan waje irin yanke zumunci da cin amanar bayin Allah. Annabawa suna nan akan wannan waje, addu'arsu ita ce Allahumma sallim sallim, Allah ka amintar, Allah ka amintar. To ina kake ya kai wanda ake ce maka ka zo ga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ina za ka nemi aminci? Ka kauce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bijire ma tafarkinsa, ka bijire ma sunnarsa. Ina za ka samu wannan addu'a ta Allahumma sallim sallim ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To sannan azabar Allah a wutar jahannama gaskiya ce.
Innal mujrimina fi azabi jahannama khalidu. Mujrimai suna cikin azabar jahannama masu dawwama a cikinta. Suna da tufafi, suna da tufafi. Qutti'at lahum thiyabun min nar. Za a ɗinka, za a yanka musu, za a tufatar da su da tufafi na wutar jahannama. Sarabiluhum min qatiran, wandansu daga narkakken man gelo ne, man kwalta. Sannan za a ba su abinci daga bishiyar azzakum. Inna shajarata zaqqum ta'amul athim kalmuhul yaghli fil butun ka ghalil hamim. Wannan wuta, wannan wata, wannan bishiya ta azzakum wadda Allah ta'ala ya ce tal'uha ka annaha ru'usu shayatin, hudanta kamar kawukan shaidanu ne saboda muni. Za su ci su cika cikinsu da ita. La yusminu wa la yughni min ju', ba zai sanya mutum ya rayu akan wannan ba, ba zai kuma wadatar da shi daga yunwa ba. Akwai azabar yunwa kenan a wutar, a lahira akwai yunwa, kuma abincin da wanda ya shiga wuta zai ci ba zai wadatar da shi daga yunwa ba. Sannan bayan nan za a kwarara musu tafasasshen ruwan zafi, yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Abinda ke cikin cikinsu duk zai narke ya zagwanye, haka fatunsu, fatun haka za su rinka zagwanye. Kun ga wanda yake kuna, kun ga yadda kuna yake da fatar ɗan adam. To kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, koyaushe fatar ta ƙone sai musanya musu wata fatar ba wannan ba. Haka za su kasance a ciki khalidina fiha abada, suna masu dawwama a cikinta har abada. To wannan fa shine abin da ke gabanmu. Shi yasa Allah ya ce mana fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai rudi shaidan ya ruɗe ku da Allah. Jama'a, idan wannan wa'azi bai sa mun gyara halinmu ba, idan wa'azin da Allah yake mana a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su sa mun gyara halayenmu ba, ba abin da zai gyara halinmu. Kuma za mu zauna a cikin rayuwa ta kunci, sannan kuma ga wannan abin da yake gabanmu. Allah ba azzalimi ba ne. Allah ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. Ba mu zalunce su ba, amma su ne suka kasance azzalimai. Su ne suka kasance azzalumai. Me kake tsammani da irin zaluncin da muke yi a cikinmu? Mutum yana zaune ya ƙi gaskata wa'azin, ya ƙi sallah. Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Allah ya ce bai gaskata ba, bai yi sallah ba, amma ya ƙaryata, ya juya baya, sannan ya tafi ga iyalansa yana takama shi ya tara abin duniya, ko ya samu bindiga wanda zai rinka taɓargaza tsakanin mutane da sunan yana ɗaukan fansa, ko da koma wani irin suna ne. To Allah ya ce aula laka fa aula, abin da ya cancance ka ya jibinta a gare ka. Thumma aula laka fa aula. Wannan addu'a ce Allah yake masa mugunya ga wanda yake wannan shine halinsa. Kuma abin da Allah ya faɗa Al'amarin Allah, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ya faɗi wannan sai ya tabbata a gare shi, wanda duk ya mutu akan haka. To muna cikin wannan al'umma da ji mutane sun zamanto shaidanu, duk da wannan wa'azin da Allah yake mana. Ya kai mutane za a je yanzu ƙauyuka a sanya mutane tilas su ba da 'ya'yansu a je a yi zina da su a kan bindiga. Yarinya an yi zina da ita, mutum 21 suka yi zina da ita, ta ce ku kashe ni. Suka sa bindiga a cikin bakinta suka fasa kanta. Idan Allah ya ce zai yi azaba ga waɗanda suke irin wannan, abin mamaki ne. Mutane sun tara dukiyar marayu sun cinye, babu mai iya kare su, babu mai iya kwato musu haƙƙinsu. Gashi Allah yana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, cin wuta suke yi a cikin wuta suke ci a cikin cikinsu, kuma za su ƙonu a cikin wutar jahannam. Talakawan al'umma ai tamkar marayu ne. Kuɗi ga baki ɗaya da aka fitar da shi wanda za a samar da magani ga al'umma, ko wanda za a samar da abubuwan ilimi, wani mutum ɗaya ya zo ya tattara ya haɗa su ga baki ɗaya ya cinye su abin da ya fi ƙarfinsa shi da iyalinsa, saboda yana ganin ya sabu anna malahu akhlada, yana tsammanin dukiyarsa za ta dawwamar da shi. Shin ba ma tunanin wannan al'amarin? Ba ma tunanin wannan al'amarin da idan ma mun tsira a nan duniya muna ganin mun tsira mun sha saboda mun tara kuɗi, shari'a ba za ta cin mana ba, tunda shari'ar yanzu ta zamanto a aljihu take. Ba haƙƙi ne yake tabbatar da mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa ba. Wanda ya fi ba da kuɗi ga alƙalai shi ne yake samun abin da yake so. Yana taƙama ya tara kuɗi, saboda haka zai je ya sayi abin da yake so daga wajen alƙalai, ko an so ko an ƙi. Kai ka wanda aka zalunta kana gani, sai dai ka haɗi zuciya ka mutu, ko kuma ka zauna da baƙin ciki in baka da imani, ko kuma kai da'awatul mazlum in kai mai imani ne, kuma Allah zai taimake ka. To shi wannan wanda yake wannan ya manta da waɗannan abubuwa, ya manta da saukar mutuwa, bai san abin da zai same shi a kabari ba ne, bai san tashin alkiyama ba, ko yana tsammanin za a yi tashin alkiyama ɗin nan babu shi. Allah ya ce wa zalika yawmun mashhud, rana ce da kowa sai ya halarce ta. Kana tsammanin za a yi tashin alkiyama a ce kai ka mutu ka huta ba za a tashe ka ba? Alƙalai sun riga sun zamanto sun ɓata mana shari'a, sun ɓata rayuwar doka. Haƙƙi a wajensu ba abin da adalci ya tabbatar da shi ba ne. Haƙƙi a wajensu shi ne wanda ya fi ba su kuɗi, ya fi ba su abin duniya, su ci su sha. Gashi la'anar Allah suna ji ana faɗanta akan mai cin rashawa don ya canza hukunci. Dukkaninmu kowa da irin nau'in zaluncinsa, to kowa gwargwadon zaluncinsa gwargwadon ukubar da Allah zai masa. Sai wanda Allah ya yafe ma, wanda Allah ya masa muwafaqar tuba. Man ya'mal su'an yujza bihi, wanda duk ya aikata mummuna za a yi masa sakamako akan wannan. Wannan shine adalci, kuma Allah ya rantse akan sa yayi hisabi. Na haka jama'a, mu shiga taitayin mu, mu wa'aztu da wa'azin Allah da wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan ba mu gyara kanmu ba da abin da Allah ya gyara mu na wannan wa'azin, surorin Alƙur'ani bayan tauhidi ba abin da ya fi yawa a cikinta irin wa'azi da ranar lahira da azabar Allah. Idan ba mu astu ba, ba abin da zai gyara mu. In ba mu gyaru ba, to haka za mu ci gaba da zama a cikin wannan hali na rashin aminci, wannan hali na tsoro, wannan hali na rayuwa ba daɗi, wannan hali da zai kai mu mutum ya wuce da kabari, ya wuce ta makabarta, ya ga kabari, ya ce Allah ina ma ni ne a cikin kabarin nan. Yanzu 'yan uwanmu da suke cikin jihar Zamfara da Katsina da ɓangarori na Kaduna da Niger, da yawansu sun kai wannan hali. Za su wuce su ce rayuwar kabari ta fi musu ci gaba da rayuwa a duniya. Rayuwa a cikin kabari ta fi musu da ci gaba da rayuwa a duniya. A zo a gabanka, a kama iyalanka da 'ya'yanka, a yi musu faɗe, kana gani, kana gani. Kuma wannan yau da kullum. Kuma masu wannan suna da'awar kan cewa su musulmi ne, 'ya'yan musulmi. Mun ga yadda aka kashe, mun ji abin da ya faru na kisan sarkin Gobir. Allah ya gafarta masa, Allah ya ba shi shahada. Za mu yi masa salatul ga'ib bayan sallar Juma'a insha Allah, saboda gawar sama ba a san yadda suka batta ba. Akwai yaro wanda ya musulunta, ya auri yarinya wanda shi ma musuluntar da ita yi a jihar Kaduna. Yana zuwa nan cibiyar Alfurkan, mu muka rinka ɗaukan nauyin auren da kuma lokacin haihuwar yarinyar, operation da aka yi mata, ta haifi tagwaye. Ta tafi da ɗaya daga ciki za ta ga 'yan uwanta. Suna dawowa, irin wannan 'yan fashin suka tara hanya suka kama ta, suka tafi da su cikin daji. Saboda yunwa da tsoro, yarinyar tata daga cikin tagwayen, 'yar shekara 2 ce da rabi, ajali ya zo, ta rasu. A gabanta jefar da ita suka yi, ko kabari ba su haka sun binne ta a ciki ba. Sannan suka je da ita suka rinƙa mata fyaɗe. Aka samu aka biya fansa, aka fitar da yarinyar nan, aka kawo ta asibiti a cikin garin Kaduna. Tana cikin asibitin nan, idan ta yi wata irin kururuwa, duk asibitin sai sun tashi. Ta yi irin wannan, ta yi kwana 2 tana irin wannan kururuwar. Daga baya Allah ya ɗauki ranta. Allah ya sa ta huta. Wannan al'umma ce fa wadda muka koma halin jahiliya, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake duniya daga gare ta. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da yake hana larabawa ƙin, ba abin da yake sa larabawa ƙin haihuwar 'ya'ya mata illa gudun abin da zai samu a gare su, irin yanzu yadda yake samu a ƙauyukan Zamfara. Saboda a gabanka za a zo a ɗauke 'yarka, su gara ma su za su mai da ita kuyanga su sayar da ita, su wannan fyaɗe za su yi mata su kashe ta. Wace irin zuciya ce wannan? Ko larabawan jahiliya ba su yi wannan ba. Allah ya tsarkake al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tafiyar muku da illoli da ke cikin jahiliya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce Kun kasance a gabar fadawa cikin wuta, fa anqadhakum minha, ya tsirar da ku daga gare ta. Da albarkar Alƙur'ani da sunna da ta zo da shari'a. To a cikin wannan ƙarni da muke ciki, wanda ake takama da rayuwa ta bin shari'a, to asasin shari'ar an rusa shi. Saboda abin da muka samu a cikin shekarun nan da suka wuce, shekaru kusan 25 da suka wuce na mulkin siyasa da aka ce mulkin demokradiyya da mulkin doka. Mulkin demokradiyya da mulkin doka ba abin da ya kawo mana sai ruguza doka. Saboda mun samu ajin mutane 'yan siyasa sun fi ƙarfin doka. Taƙamar ɗan siyasa, taƙamar babba a Najeriya ya zamanto baya bin doka, shine alamar cewa shi babba ne. Alamar cewa shi babba ne baya bin doka. Ko lambar motarsa rufewa yake, wai kar a ga ko shi waye, ya fi ƙarfin dokar ya sa lamba a motarsa. Mun je aikin hajji, ba inda ake turmutsutsu, ake rashin ɗa'a irin haimar da manyan jagororin siyasar ƙasar nan suke zauka a wajen. 'Yan majalisu da 'yan jam'iyyun siyasa da gwamnoni da ministoci. Na je a cikin tawaga ta aikin hajji lokacin marigayi Umar Musa 'Yar'adua, Allah ya ji kansa. An ware tanti-tanti na ma'aikata. 'Yan majalisar tarayya suka zo suka shiga, suka ce su sun fi ƙarfin a ce ba nan za su shiga ba. Sun fi ƙarfin wannan. Suna cikin ihrami, wannan a gabana. Suka rinka a shari'a, suna doke-doke da juna. Kuma sun je aikin hajji da Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jadala fil hajji. To wannan abin da muke da shi kenan a ƙasar nan, babu doka. Saboda haka yaya wanda aka zalunta zai samu mafaka? Sai dai ga Allah, sai dai ga Allah. Kuma magani ba shine mu ɗauki makami ba, kamar yadda waɗansu suka yi, suna ganin an zalunce su suka ce sai sun ɗauki fansa. Idan duk wanda aka zalunta zai ɗauki fansa, ba zai yi haƙuri ba ya mayar ga Allah ko ya mayar ga shari'a, a yi ƙoƙari a gyara har shari'ar ta gyaru, ya ce shi zai ɗauki makami, to za mu koma jahiliya ne. Yanzu muna ji mutane ana nema a koma cikin shirka, cikin shirka. Mutanen da aka kashe musu sarki suna cewa an kashe musu sarki ne saboda an yi musu wa'azi kan cewa su bar hanyoyinsu na tsafe-tsafe da iyaye da kakanni suke yi na tsubbu. Saboda haka ba wanda ya cuce su irin malaman da suka sanya su kada su yi wannan. Don haka jahiliya a koma ga neman kariya daga wajen gumaka da miyagun aljanu. To wannan barna har ina bayan Allah, har ina za mu ci gaba da rayuwa irin wannan? Ga Allah ya mana wa'azi, ga wa'azin Allah da wa'azin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Na haka ‘yan uwa musulmi, mu sani mafitarmu shine mu gyara kawukanmu, mu ji wa'azin Allah. Allah ya ce wattaqullaha wasma'u, ku ji tsoron Allah, ku saurara, ku saurara ku ji, mu ji wasiyar Allah gare mu kenan. Allah ka yaye mana wannan zalunci, Allah ka yaye mana wannan zalunci. Allah, shugabannin siyasa ɗinnan da muke da su, Allah ka gyara su, Allah ka gyara su, ka kawo mana na kirki wanda za su gyara rayuwar al'umma, wanda za su tabbatar da mulki da doka da oda, wanda za su tabbatar da adalci da shari'a. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم.